Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Juma'a 28 ga watan Zulƙaida na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya yi maraba da sakamakon da ya fito a zaman da 'yan kasuwar Faransa da Najeriya suka yi a karo na 10. An yi kira ga mambobin jam'iyyar APC da su zama masu haɗin kai da son junansu. Shugaba Tinubu da shugaban ƙasar Kenya Kagame za su haɗa kai da ƙasar Rwanda. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jami'ai a ƙasar Ukraine sun tabbatar da Rasha ta kai hari a babban birnin ƙasar Ukraine, Kyiv. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasar Kenya Paul Kagame sun yanke shawarar ci gaba da haɗa kai da ƙasar Rwanda. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana haka, inda ya ce shugabannin sun yanke shawarar hakan ne a lokacin da suka sauka ƙasar Rwanda a taron da yake gudana na manyan ƙasashen Afirka, yayin da Tinubu suka gana da Kagame a fadarsa da ke Urugwiro. Ya ƙara da cewa shugabannin sun duba muhimmancin haɗin kan ƙasashe, wanda tun a shekarar 2021 ƙasashen biyu suka sanya hannu akan kawo hanyoyin ci gaba a tsakaninsu. Tinubu ya sanar da cewa Najeriya za ta maida hankali wajen baiwa ƙasar Rwanda da sauran ƙasashen nahiyar Afirka ƙarin hanyoyin ci gaba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da sakamakon da ya fito a zaman da 'yan kasuwar ƙasashen Faransa da Najeriya suka yi a karo na 10, wanda ya gudana a taron manyan nahiyar Afirka da yake gudana a Nairobi na ƙasar Kenya, inda shugaban ya ce zaman ya ƙara nuna irin ci gaban da Najeriya da ƙasar Faransa suke samu a harkar kasuwanci a tsakaninsu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana haka. Ya ce Tinubu ya bayyana cewa kasuwanci a tsakanin ƙasashen ya kai an samu dala biliyan 4.7 a shekarar 2025 da ta gabata, kuma Najeriya tana sahun gaba wajen gudanar da harkokin kasuwanci a tsakaninta da Faransa. Ya sanar da cewa dangantakar Najeriya da Faransa a yanzu ba ƙaramin ci gaba ya kawo ba, musamman ta samar da aikin yi da gina masana'antu domin ci gaban ƙasashen. Haka ma shugaban ya jinjina wa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Najeriya da ƙasar Faransa, Aboje Aig, ta wajen yadda ya ƙara ƙoƙarin haɗa kan ƙasashen biyu. An yi kira ga mambobin jam'iyyar APC da su zama masu haɗin kai da son junansu, musamman a daidai lokacin da jam'iyyar ke shirin gudanar da zaɓen fidda gwani. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da ake shirin fara zaɓen fidda gwani. Ya ce zaɓen 'yan majalisu zai gudana ne a ranar 15 ga watan Mayu, sai zaɓen shugabannin ƙasa da zai gudana ne a ranar 25 ga watan Mayun wannan shekarar, inda ya yi kira ga 'yan jam'iyyar da su yi ƙoƙarin haɗa kansu da kawo ci gaban jam'iyya, kuma ya yi wa 'yan jam'iyyar gargaɗi da su yi ƙoƙarin kaucewa duk wani abu da zai iya kawo wa jam'iyyar matsala a zaɓen mai zuwa. Haka kuma Tinubu ya baiwa shugaban jam'iyyar da gwamnoni da manyan jam'iyyar shawara da su yi ƙoƙarin tabbatar da ganin an yi zaɓen cikin gaskiya da adalci. Jam'iyyar APC ta ƙara kwana ɗaya a kan zaɓen fidda gwani na 'yan majalisu ƙasa na jam'iyyar, yayin da sauran kwanakin da aka sanya na sauran zaɓen yana nan a yanda aka tsara. Sakataren jam'iyyar na ƙasa, Felix Morka, ya bayyana haka, inda ya ce ranakun da aka sanya na zaɓen yana nan, amma zaɓen fidda gwani na 'yan majalisu ne kaɗai aka ƙara kwana ɗaya. Ya ƙara da cewa gyaran kwanakin da aka yi bai shafi ranar zaɓen 'yan majalisun dattawa ba, ko na 'yan majalisun jiha da ranar fidda gwani na shugaban ƙasa. Ya ce zaɓen 'yan majalisu dattawa yana nan za a yi kamar yadda aka sanya a ranar Litinin 18 ga watan Mayun shekarar 2026, sai kuma na 'yan majalisun jiha da za a yi ranar 20 ga watan Mayun wannan shekarar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya amince da baiwa Bashir Abdullahi Gusau mukamin Darakta Janar mai kula da harkokin kuɗi da ake kashewa na aikin hanyoyi. Sakataren gwamnatin jihar Abubakar Muhammad Nakwada ya sanar da haka, inda ya ce an ba da mukamin ne a wani sabon ci gaban da jihar ta samu na ƙididdige harkokin kuɗaɗen da ake kashewa na aikin hanya. Haka kuma an bayyana cewa sanin adadin kuɗin da ake kashewa shine abu mai muhimmanci A ƙarƙashin shirin wata ƙungiya da ke kula da harkokin noma da wasu ayyuka a Najeriya. Kuma yin aikin yana samun tallafi ne daga Bankin Duniya, kuma an yi shi ne domin karewa da kuma duba yadda ake kashe kuɗaɗe, musamman ta aikin yin hanyoyi a wasu yankunan ƙasar nan. Gwamna Lawal ya ce yana fatar wanda aka baiwa mukamin zai gudanar da aikinsa cikin gaskiya da adalci da kuma nuna ƙwarewa wajen bincike da kula da kashe kuɗaɗen aikin domin kawo wa jihar Zamfara ci gaba da wannan gwamnati. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya amince da a yi gaggawar fara biyan kuɗin sallaman aiki na rukuni na huɗu domin biyan wanda suka ajiye aiki daga shekarar 2024 zuwa 2025 a ƙoƙarinsa na biyan wanda suka ajiye aikin gwamnati a faɗin jihar. Bayanin hakan ya fito ne ta hannun kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Mahmud Muhammad Ɗantawasa, wanda aka baiwa ofishin akanta janar damar ta fara biyan kuɗaɗen cikin gaggawa. Kamar yadda aka sanar, gwamnatin Dauda Lawal ta maida hankali wajen walwalar waɗanda suka ajiye aiki da kuma tabbatar da cewa duk wani ma'aikaci an biya sa haƙƙinsa yadda ya kamata. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Zamfara da kuma Kaduna. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Fadar shugaban ƙasa bayyana goyon bayan da take da shi akan matatar mai ta Dangote, inda ta ce Najeriya da ta fuskanci babban ƙalubale batun suna da duba matatan mai na nan cikin gida. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a taron da yake gudana na manyan ƙasashen Afirka a Rwanda. Tinubu ya sanar da cewa yadda Najeriya take da yawan jama'a kuma ta dogara akan man fetur, ya zama dole ne a riƙa nuna goyon baya ga irin kamfanonin Dangote. Ya ƙara da cewa nuna goyon baya ga irin kamfanonin mai a ƙasar nan zai taimaka wajen ƙara ƙarfin ƙasar nan da rage dogaro da shigo da man fetur da ake yi a ƙasar. Bayanin hakan ya fito ne a daidai lokacin da ake samun tashin hankali a Gabas ta Tsakiya, inda yawancin kamfanonin man fetur suna fuskantar ƙalubalen tsaro da rashin jiragen da suke dakon mai. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗaure tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman na shekaru 75 akan karkatar da kuɗin man wasu ayyuka na wuta. Mai shari'a James Omotosho ya ɗaure Mamman akan laifuka 12 da aka same shi da su da kuma karkatar da naira biliyan 33.8, saboda haka kotun ta yanke masa hukunci. Mai shari'a Omotosho ta yanke wa wanda ake tuhumar ne shekaru 7 a laifuka 12 da aka same shi da su ba tare da cin shi tara ba. Haka kuma a ƙara ta huɗu, mai shari'ar ta yi mai ɗaurin shekaru 3 da kuma cin tararsa naira miliyan 10 da kuma zaman gidan yari na shekaru 2. A tuhumar da ake masa ta biyar, an ɗaure shi ne ba tare da cin shi tara ba. Haka kuma kotun ta ba da izinin haɗa dukkanin ƙararrakin da ake yi a kansa har da guda 12 da aka ƙaddamar domin kammala shari'ar. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da matarsa da yaronsa ana tuhumar su da laifuka 16 wanda ya haɗa da kuɗi da ya kai naira biliyan 8.7. Wani ma'aikacin bankin Zenith, Mashelia Bata, ya bayyana wa kotun da ke Abuja cewar akwai wani kuɗi da aka fitar wanda yana da alaƙa da Malami, kuma bankin sun daɗe suna tuhumar wannan cire kuɗin. Bata ya bayyana a gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik a daidai lokacin da yake ba da shaida da shi da wani na huɗu a gaban kotun inda ake shari'ar Malami da matarsa Asabe Bashir da kuma yaronsa Abdulaziz Malami. Hukumar EFCC tana tuhumar sa ne da laifukan cin amanar ƙasa da almubazzaranci da kuɗin gwamnati da kuma ƙin bin doka da oda. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, manyan jami'ai a ƙasar Ukraine sun tabbatar da kaiwa wasu munanan hare-hare da ƙasar Rasha ta kai a babban birnin ƙasar Ukraine, Kyiv, kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane 17 inda wasu dandazon mutane suka samu raunuka. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasar Rasha ta harba sama da makami 1,560 tun daga ranar Larabar da ta gabata, wanda ya sanya harin ya zama babba a cikin kwanaki 2, wanda tun da aka fara yaƙin ƙasar Rasha ba ta yi haka ba. Ya ce an kuma harba wasu makaman guda 56 a cikin dare. Bangaren cibiyar tsaro na ƙasar Ukraine ta wallafa bidiyon hare-haren da ƙasar Rasha ta kai a babban birnin ƙasar Kyiv.
Kamar yadda jami'an suka bayyana, sun ce akalla mutane 16 aka kashe a harin da aka kai wani gini mai hawa tara a ginin da ke Kyiv. A fagen wasanni kuwa, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na duniya Gianni Infantino ya ce aikin ci gaba da shirye-shiryen gasar cin kofin duniya yana tafiya yadda ya kamata, inda ya tabbatar da cewa wasan zai ƙayatar da 'yan ƙwallo a faɗin duniya. Hukumar za ta gudanar da wasanni na haɗin gwiwa, inda za a gudanar da wasan a ƙasar Canada da Mexico da kuma ƙasar Amurka, wanda bai wuce saura wata ɗaya ba a fara wasa. Kamar yadda hukumar ta wallafa a shafinta na yanar gizo, Infantino ya ce ci gaba da gudanar da shirin wasan yana tafiya yadda ya kamata. Ya ce babban abubuwan da ake yi na gyaran jihohin da za a buga wasan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka sanya a gaba. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tuna fari kun ji cewa Tinubu ya yi maraba da sakamakon da ya fito a zaman da 'yan kasuwar Faransa da Najeriya suka yi a karo na 10. An yi kira ga mambobin jam'iyyar APC da su zama masu haɗin kai da son junansu. Shugaba Tinubu da shugaban ƙasar Kenya Kagame za su haɗa kai da ƙasar Rwanda. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jami'ai a ƙasar Ukraine sun tabbatar da Rasha ta kai hari a babban birnin ƙasar Ukraine, Kyiv. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace mana labaran, Tukur Muhammad Abdullahi, ni Fatima Ibrahim da na karanto ke cewa mu kasance lafiya.